Kula da aikin hajji da umara a wasu guraren ma da hukumar da take kula da aikin hajji da umara ta tarayyar Saudi Arabia da kuma ita mu'assasa wadda take kula da gudanar da aikin hajji, musamman wanda ya shafi ɓangaren Afirka da kuma sauran ƙasashe da ba sa magana da harshen Larabci. Alhamdulillah. Kamar yadda yake, mun tafi don shirye-shirye a jimlance kamar yadda na faɗa na maganar duba gidaje da shirye-shiryen samar da abinci ga alhazai baƙin Allah da kuma tattara dukkan lissafi don tabbatar da yadda kasafin kuɗin aikin hajji zai kasance. Alhamdulillah, ga wanda suke bin mu a kafafen yaɗa labarai suna iya shaidawa, mun je don duba ko kuma physical inspection na gidaje waɗanda muka je da dukkan service providers da kuma su hukumar da hukumar alhazai ta ƙasa da kuma sauran hukumomi da suke kula da tsare-tsare waɗanda suka haɗa da hukumar lafiya da kuma hukumar muhalli da ake kira environment da kuma sauran hukumomi na hukumar Saudi Arabia. Kuma hukumar kula da aikin hajji da umara ta kafa kwamitoci don ta sauƙaƙa abubuwan, wanda kamar yadda ya gabata na samu kaina a cikin kwamitoci kusan guda biyu. Na farko akwai kwamiti da ake kira na local component, ma'ana ƙananan abubuwa da suke a cikin gundari wanda yake jihohi su suke ɗaukar nauyi. Sannan kuma akwai kwamiti na biyu wanda aka kafa na duba mushair, ma'ana zaman Mina, Muzdalifa, Arfa da kuma duk yadda za a kasance na tsara tanti da kuma zirga-zirga alhazai bakin Allah na tarayyar Najeriya gaba ɗaya. Kuma alhamdulillah, a zuwa yanzu mun samu gidaje insha Allahul Karim wanda suke da kusanci da harami. Mafi yawancinsu mun taɓa zama a cikinsu, wasu daga cikinsu kuma sabi ne waɗanda ba su wuce shekara 4, 5 da ginawa ba, kuma suna da dukkan abubuwa na more rayuwa da ake a ciki. Dalilin da kuma hikimar yin haka, hukumar Saudi Arabia ta ce za a samu social distance, ma'ana tazara tsakankanin al'umma a cikin ɗakuna, aƙalla mita 4 tsakankanin kowane gado da yake ɗakin da yake da mutum shida, yanzu za su zama maximum za su zama mutum huɗu ne a ciki. Masu mutum uku za su zama mutum biyu, masu mutum huɗu za su zama mutum uku aƙalla a ciki don a samu wadatacciyar walawa. Duk da akwai kaya na sanyaya ɗaki da dukkan abubuwa na more rayuwa a cikin waɗannan ɗakuna. A dangane da maganar ciyarwa, alhamdulillah, an zaɓi kamfani da muke da garanti da kuma aka taɓa yin hulɗa da shi a wannan jiha tamu mai albarka a baya, wasu ma tun kamun zuwa wasu shekarun. Kuma muna da yaƙini insha Allahu da fata da kuma addu'ar in Allah za a samu ingantaccen tsari na abinci. Ko da yake a wannan tsari akwai ɗan abubuwa guda biyu sabi da aka shigo da su, wanda ita hukumar kula da aikin hajji da umra ta hukumar Saudi Arabia ita ce ta ce a bana ita za ta kula da wannan ɓangare. Ga wanda suke bin mu da kuma wanda suka taɓa zuwa aikin haji, za ku ga kusan ba da abinci a zama na mushair, ma'ana zaman Mina, Arfa da kuma Muzdalifa da kuma ma har zuwa jamrar jifa kenan. Kusan hukumomin alhazai na jihohi na tarayyar Najeriya su suke kula da bayar da abinci. Amma a bana sai hukumar Saudi Arabia ta ce ita za ta ba da abinci ga alhazai na duk faɗin duniya gaba ɗaya, ba Najeriya ba kuma jihar Kano ba. Sannan kuma suka standardizing, suka saka kuɗin ya zamanto uniform ne, inda aka sa kusan kuɗi aƙalla canjinsa zai kai kusan 500,000 da wani abu na ciyar da alhazai baƙin Allah a wannan zama na mushair. Kuma zai zamanto shayi ne ɗan gasu da 'yan abubuwa dai haka ba kamar yadda muka saba ba. Duka an yi raising issues kusan da Najeriya da sauran jihohi. To amma abu ne da ba zai iya canzuwa ba tunda sun riga kamar da aka san hukumar Saudi Arabia tana da doka matuƙa. Abu ɗaya kawai da muka iya yi shine akwai alhazanmu waɗanda suke da cututtuka na musamman, waɗanda likitoci suka ba da shawara ba kowane irin abinci za su ci ba. To har yanzu mun rubuta wannan takarda, muna fata daga nan zuwa Litinin ko Talata ko ita hukumar Saudi Arabia za ta yi la'akari da wannan, ko ta ɓullo da hanya da ita za ta samar da abinci na musamman ga waɗannan, ko kuma a dawo mana da jihohi don ci gaba da bayarwa saboda abubuwan mu su tafi yadda ya kamata. Muna addu'a Allah ya sa mu yi wannan aiki lafiya, mu gama lafiya. A dangane da maganar kuɗin aikin haji, akwai abubuwa da yawa na canje-canje. A cikin gundarin aikin haji kamar yadda yake cikin kasafinsa, akwai abubuwa da ake kira local component, akwai abin da ake kuma na hukuma alhazai ne, akwai kuma abin da ake kira optional, zaɓi kenan. Misali, daga cikin waɗanda suke zaɓi kamar maganar hadaya, ya danganta da irin nau'i da alhaji ko hajiya na aikin haji yake da buƙata ya yi. Wannan ne ya sa ita hukumar kula da aikin haji da umara suka matsa kuma aka yarda cewa ya zama zaɓi. Amma kuma akwai tazara tsakankanin abin da alhazai suka biya hadaya daga shekarun baya zuwa yanzu, saboda la'akari da canjin dala da gabatar da value added tax, ma'ana wani haraji na ƙasa da ake biya kashi 15 cikin 100.
A taƙaice, kowane Alhaji ko hajiya da yake so ya yi hadaya zai kashe kuɗi aƙalla abin da bai gaza kusan naira 89,639 da kwabo 22 ba, ma'ana kusan dala 809 akan farashin da gwamnati ta bayar dala akan naira 410. Saboda haka akwai ƙari matuƙa in aka duba 41,000 zuwa da biyu a 2021 aka biya. Ko da yake wannan Alhaji ko hajiya suna da zaɓi na akan nau'in aikin hajji suke da buƙata su yi. Ga wanda ba sa son su yi hadaya, suna da zaɓi, sai a tuntuɓi malamai don ƙarin bayani don samun abin da ya fi maslaha. Muna addu'a Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Haka kuma ita hukumar Saudi Arabia ta shigo da wani abu da ake kira health insurance, ma'ana inshora ta lafiya. Dukkan Alhaji ko hajiya a cikin kuɗin aikin haji ya zama wajibi zai biya naira canjin naira 33,240 da kuma kwabo 95. Shi ma zai ƙaru a kuɗin aikin haji. Sannan kuma idan aka duba, akwai abin da ake kira United Agent, wato haraji ne na ƙasa da ƙasa ga shi ma wanda aka sa ga kowane Alhaji zai sauka a Jeddah ko a Madina, wanda hukumar Saudi Arabia ce ita ma ta saka wannan kuɗi. Kusan akan kowane Alhaji akwai dala ɗari a riyal 132, kwatankwaci idan ka canza shi kusan 117,000 kenan akan farashin gwamnatance ga wanda ya sauka a Jeddah. Ga alhajin kuma da zai sauka a Madina, shi kuma zai biya riyal 900 da kusan 82 da halala 10, kwatankwacin naira 101,000 kenan da kuma naira 594 akan control price. Kaga dukkan wannan ƙare-ƙare ne. Kuma kamar yadda cikin ƙudura ta Ubangiji, dukkan kasafi da aka bayar aka ce mutum miliyan 1 za su yi aikin haji kacal, to akwai kuma waɗanda suke 'yan ƙasa da suke zaune a ƙasar Saudi Arabia kusan mutum 200,000 daga cikin wannan miliyan 1. Su ma kuɗin da aka sa za su biya aƙalla ya kai kusan dala 4,000 ga kowane Alhaji wanda zai yi aikin haji daga hukumar ɗan ƙasa kenan a hukumar Saudi Arabia. Kaga su kwana 5 kawai za su fita, ba jirgi za su hau zuwa da dawowa ba, ba accommodation za su zauna kwana 30 da wajen biyar zuwa da bakwai ba. Amma in ka yi lissafin dala 4,000 a farashin ta a nan, kusan kana magana kusan miliyan 2 da dubu 400 ga wanda yake ɗan ƙasa ma kenan. To a taƙaice muna fata in Allah ya yarda kowane lokaci daga yanzu za mu fito da ƙididdiga ta kuɗin aikin haji, kuma muna fata in Allah ya yarda ƙarin da za a samu ba wani mai yawa ba ne daga abin da aka bayar, ko ya tsaya inda aka bayar, ko kuma muna ta aiki dai. Domin akwai wasu abubuwan da aka saka da su, akwai magana ta PCR, gwaji na shaidar cewar kowane Alhaji ko mahajjaci baya ɗauke da COVID ɗin nan. Kamar yadda aka sani, kuɗinsa ga dukkan wanda ya tafi a control price na Najeriya 39,000 ne da 500. A shine farashi da ake a gwamnatance. To mun yi ta kuka, muna tare da roƙo ita hukumar kula da aikin hajji da umara ta hukumar Saudi Arabia Najeriya da ta tuntuɓi presidency ko za ta kawo ɗauki a cikin wannan abu. Kuma da safen nan ma na samu saduwa da Professor Abdullahi Sale Pakistan da su Bala Lau da kuma su Kabiru Gombe, dukkaninsu suna nan Kano a yanzu. Ko za su taimaka wa hukumomin alhazai domin su yi magana da presidency don rage wasu abu daga cikin irin waɗannan abubuwan. Muna fatan Allah Ubangiji ya ba da nasara, za mu samu sauƙi. Ina mai sake gode wa Allah tare da gode muku, musamman yadda kuke taimakawa wajen yaɗa dukkan waɗannan abubuwan ga dukkan alhazai baƙin Allah. Da ƙarshe ina mai yin addu'a ga mai girma gwamna, Allah Ubangiji ya bashi nasara a dukkan abin da ya sa a gaba, ya sa lada cikin mizaninsa saboda.